Idan ka ce kana son matan da bata kishi, matan da bata son ka kenan. Duk matan da bata da zafin kishi a kanka, to kawai bata son ka ne. Amma ka bara guda huɗu. Fakabbir alaihi arba'a limamati, inji mai baiti. To ya ce zan yi addu'a Allah ya rage zafin kishin nata. Shikenan aka yi aure. To sai da ta zanto a gidan Annabi tana cikin manyan malaman sahabbai. Da an ce Aisha ce Ummu Salama, an Aisha Ummu Salama, kamar takara ma suke yi. To kuma wani abun al'ajabi shine a matan Annabi kaf ita ta yi ƙarshe wajen rasuwa. Wasu malamai sun ce ta shekara sama da 60 bayan hijira. Duk matan Annabi sun ƙare, saura ita. Ummu Salama ita ce Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya, kuma shine cikakken sunanta Hindu. An fi santa da Ummu Salama a cikin hadisi. Sunanta Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya. Tana cikin matan da suka yi hijira zuwa Habasha tun a hijira na farko. Ita da mijinta suna cikin asabiqun al-awwalina, farko farkon musulunta. Ta yi hijira daga Makka da mijinta zuwa Habasha, yana daga cikin falalanta. Mijinta bayan sun koma Madina an yi hijira. A lokacin da aka hijira zuwa Madina, mijinta ya batta a Makka saboda danginta sun ce ba za ta yi hijira zuwa Madina ba. Daga baya suka bata izini ta bi mijinta, ta ainihin kama hanya zuwa Madina. Lokacin da aka je Madina, mijinta ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhud, shi Abu Salama ta kenan. To a yaƙin Uhud aka ji masa ciwo, ya dawo yana jinya, wannan ciwon ya sanadiyan ainihin barinsa duniya.